Kallon wannan al'amari, gaskiya abu ne mai ruɗarwa ƙwarai da gaske, kuma mun yi karo da wani abu da ba mu taɓa karo da irinsa ba. Domin shi dai almajiri mutum ne mai muhimmanci a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma almajiri ana nufin kamar almuhajir, an same shi ne daga hijira, shi ne ake ce masa almuhajir. Kuma shi almajiri yana da asali, domin Allah Maɗaukakin Sarki akwai wasu mutane guda biyu da za a sa wuta. Wutan ma ba jahannama ba, sunanta saƙara, saboda mutane guda biyu. Na ɗaya, mutumin da baya sallah. Na biyu, mutumin da yake koran almajiri, baya bashi sadaka. Domin Allah Maɗaukakin Sarki yana, idan aka tambayi ɗan wuta, ana ce musu: "Ma salakakum fi saqar? Shin menene dalilin da ya shigar da ku cikin wuta?" Sai su ce: "Qalu lam naku minal musallin." Ba mu kasance muna sallah ba. Wa lam naku nud'imul miskin, kuma mu ba mu ciyar da almajirai ba. Kaga miskini kenan. Sannan shi almajirin nan ɗan ƙasa ne. Ƙasa kuma tana da 'yancin duk inda mutum ya ga dama zai iya zuwa cikin ƙasa ya zauna ya nemi ilimi a ko'ina. Dan shi manzon Allah ya ba da damar cewa ku je ko ina ne, ku je ku nemi ilimi. Talabul ilmi walau bi Sin. Manzon Allah yana cewa ku nemi ilimi ko da ƙasar Sin ne. Kuma sannan almajirci yana da tarihi. Maganar a cewa almajirai su ne waɗanda suke kawo ta'addanci a cikin gari, wannan ba gaskiya ba ne. Maganar a ce kuma wai almajirai za su kawo wata cuta, ba gaskiya ba ne. Almajiri a kulli yaumin da shi ne ƙasa take amfanuwa, domin za ka ga ko gidaje ne waɗanda za a kira su aiki, za ka ga almajirai. To kuma sannan shi almajiri mutumin da ya riƙe karatu, duk wanda ka ga ya riƙe karatu to almajiri. Duk mutumin da yake kan karatu almajiri ne. Akwai mai bara, akwai kuma almajiri. Akwai mutumin da ba karatu aka kawo shi ba, ba wani gajiyawa ne ma ya same shi ba, amma za ka gan shi yana yawo yana bara, ya je wajen wannan ya yi bara, ya je wajen wannan ya yi bara. Kuma sannan da yawa magana hijira ce ko yanzu ba ana yawan kashe-kashe ba da yaƙe-yaƙe, ana yawan ta'addanci. Duk mutanen da suka taho yanzu suka baro gidajensu, idan 'ya'yansu suka tashi dole su fita su bara in ba wanda zai ba su. Kaga sun zama almajirai. Amma ne asalinsu ba sun baro gida ne da niyyar karatu ba, su kawai saboda wani musiba ta same su, wannan zai iya zama su zama mabarata. Kuma koran almajirai ba shine zai kawo ci gaba ba.
يعلمون ما في السماوات
Shi mutumin da ya zo karatu, za ka ga ko ya fita ya yi bara gida zai dawo makarantarsu. Shi kuma wanda dama kawai barai yake yi, ba karatun yake yi ba, to za ka same shi cewa dama can mabaracin ne. Kuma duk inda ka ce almajiri ɗan iska ne ko wani abu, to kai ma almajiri kage. Atabo almajiri ba zai taɓa zama ɗan iska ba sai in ɗan gari ya lalata shi. In ka je wajen 'yan saide-saiden wiwi, za ka ga 'yan gari ne. In ka je wajen 'yan ƙwaya, za ka ga 'yan gari ne. Almajiri duk inda ya kai shekara 1 zuwa shekara 15, za ka ga ya daina bara, yana neman ma kansa abinci. La fakhara muna da almajirai. Kuma mu almajiran mu dama ba bara suke ba. Ko kan a hana dama ni a tsari na kuma a tafiya ta a yadda nake dama ba bara suke ba. Amma ganin yadda muke ganin almajiran, mun san cewar za ka ga yaro yana ƙarami ne zai ringa yin bara shekara 1 zuwa 10 zuwa 11 zuwa 12 zuwa 15, sai ka ga ya fara yankan farce, ya san yadda zai nema, wani zai yi shushaina, wani aikin gini, wani zai yi wanki ne. A haka suke yi duk su samu abin da suka samu. Sannan kuma suna ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske, domin duk wani rikicin da zai tashi a nan zai faru a ƙasa, za ka ji an ce a da Allah a tara almajirai a yi addu'a. Malaman nan waɗannan almajirai suke tarawa a yi addu'a. Ni ina ganin ba wai korarsu a ce su bar garin ko kuma su koma inda suke shine zai kawo rahama ko ci gaba ba.
Marasa kyau wanda aka iske almajirci da maganar bara da ake yi, komi da an so za a ce almajiri.
Gaskiya ne.
Komi da an so almajiri. Amma yau in bala'i ya faru, za a ce a kira almajirai su yi addu'a.
Gaskiya ne.
An mance da suna bara.
Gaskiya ne ce.
Ma'ana kaga system ɗin tsarin yana da alhanu irin nashi.
Gaskiya ne.
To tun da yana da alhanu kuma an fahimci Ya shiga cikin wani halin la ilaha illa wa la ilaha illa saboda sakacin al'umma da gwamnatoci. A kalle shi kallo da idan basira, a kalli abin da ake yi cikin wancan tsarin, shine karatun Alkur'ani. A inganta karatun domin rayuwar makarantar Alkur'ani da ƙarshe ta inganta. Shi tsarin ya haifar da ingantattun malamai. Idan almajiri ya kalli rikon da al'umma ta yi mai da rikon da gwamnati ta yi mashi, to ba za a ji daɗin shi ba. Na ba mai rikon arziki shi ne gwamnatin ta waiga take son yanzu ta zo da tsari wanda zai inganta shi wannan tsarin gwargwadon abin da gwamnati da al'umma suke iyawa. Wannan kwamiti aikin shi ya tattaro bayanai kan almajirai, shi ne number one. Ya ɗauki waɗanda ba 'yan ƙasar nan ba ya mai da su, shi ne number two. Waɗanda aka maido mana mu kanmu 'yan ƙasar nan, mu tattara su, mu kalli wani tsari za mu aza su, domin ka yanke masa karatun Ƙur'ani, kai ma can an yanke naka, haka ne. To muna son mu tabbatar da inganta wannan tsarin. Ba mamaki shawarorin da za mu zo mu ba da nan gaba, kaga abin da ma ba a yi tunani ba ya shigo ciki. Abin da gwamnatoci suka yi tayi mu kalubalance mu ce wancan abu ma suka yi ba daidai ba ne ba, mu muna ganin ga yadda za mu shirya domin tsari da inganta.
Kwanaki nawa zai yana aiki?
To shi saboda muhimmancin kwamitin, ita kanta gwamnati da irin girman aikin da za ta yi, ba ta ce ku je ku kwana 10 ba. Mun san muhimmancin Alkur'ani, mun san muhimmancin makaranta Alkur'ani, mun san ha'ula ila ha'ula inda shi tsarin ya shiga. Shi za gwamnati ba mu dama ta ce mu tai mu yi abin da muke iya tsakaninmu da Allah. Saboda ka za mu yi da sauri amma ba da gaggawa ba. Na ce gaggawa aikin waye? To ba za mu yi ba insha Allah.
Mai girma shugaba, tambaya ta guda ɗaya shine wani kira za ka yi ga al'umma da suke zagayawa suna gaya ma al'umma cikin gari cewa gwamnatin za ta kori almajirai?
Alhamdulillah. To wanda ke faɗi tayiwu yana da wani abu da yake so ya ɓoye, amma ya ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Gwamnatin jihar Katsina ta ansa almajirai sama da 1,800 daga waɗansu jihohi. Yan jihar Katsina ne.
Gaskiya ne.
Daga nan jihar Katsina, kahin mu zagaya yanzu an huɗe mu malaman nan wanda suke da almajirai wani wuri su maida. Yau kamar makarantar Malaya na ba da misali, suna ɗalibi 2,000 da wani abu, da wuya ka samu mutum 100 yanzu. Makarantar Malam Hussein ga tana yana ɗalibi wajen dubu wajen 800, yanzu da wuya ka samu mutum 50. Su ma su duk 'yan cikin gari ne mafi yawansu. Muna so mu inganta tsarin nan. Makarantun nan sun daɗe, sun haifar da aramomi, sun haifar da makaranta Alƙur'ani. Shin idan ka ce za ka lalata wannan tsarin, ya za ka yi da Ubangijinka? So tsari, gwamnati ba ta yi ta lalata tsari ba, ta yi ta inganta tsari. Kuma amana aka babu, kuma za mu tsakaninmu da Allah, kuma saboda Allah, kuma muna da masaniyar shi Alƙur'ani na Allah ne, shi zai kare abinci.
Su almajirai wanda ke yan local government na cikin jiha, har su za a kora su?
To ni ban san magana kora mutum ba, aka ce korawa.
Gaskiya ne cewa.
Za a mayar da su.
In ka ce korawa, dabbobi ko shanu kake korawa?
Za a mayar da su.
Su ma da kasa sanda.
To.
Haka ne. Abinda muka ce za mu tantance farko mu samu data.
Gaskiya ne.
Duk ɗan boko wanda yake abin da yake yi ya san idan za ka yi tsari kana da buƙatar data. Data muke so farko mu samu. Sannan in an samu data, ita za ta yi, za ta haskaka mana mu ga me za mu yi, ina za mu yi, ya za mu yi. Dole mu ɗauko tarihi. Tarihi yana maganar ka san ina ka hito, ina kake yanzu, ina kake da niyyar zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To mai girma chairman, kamar yadda aka bayani, wannan kwamiti, ɗalibai waɗanda suka koma gida, misali in mutum na 300, 150 sun koma gida, in bai shiga wani tsari ba, bai da sunayensu da shekarunsu, wasu ma da inda suke zaune, ainihin tabbacin inda suke. Shin wannan kwamiti ya tanadi wani abu akan wayannan?
Kaga ɗaya daga cikin raunin shi tsarin kenan.
Gaskiya ne.
Saboda malaman duk gaban muna tare da su.
Gaskiya ne.
Ɗa idan ya kawo shi aka aje shi, in uban ya tahi, in ba ji da ya ɓace bai taho nema wurin shi ko bai lahiya, in ya zo sai tsaya ta mota ya kira yara, musamman zamanin waya yanzu, ya bashi abin da zai bashi, malam bai ma san ya zo ba.
Gaskiya ne.
Tsarin da muke so ya yi, in an zo an inganta tsari, ta yiwu in za ka kawo ɗanka da rijista da lambar wayarka da inda kake da yadda za a tuntuɓe ka, ya kasance akwai Dangantaka mara tsinkewa tsakanin malami da ɗalibi daga inda aka kawo shi. Wannan rashin wannan dangantaka ita ta haifar da abin da muke ciki yanzu.
Alhamdulillah.
بعث الله أحدا. وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وإنا كنا
Su amma saboda sakaci irin na iyaye namu, iyaye bara in faɗa namu na Hausawa, domin babu inda za ka samu wata ƙabila da take yin abin da iyayenmu suke yi na sakaci akan 'ya'yansu. Mu tura 'ya'yanmu almajiranci, a nan ne ake bin su, wani sa'in a makwancinsu ma, ƙarti suke zuwa tsakar dare su shiga cikinsu, su lalata da wanda suke so su yi, su yi tafiyarsu. Yaran su yi lalata a tsakaninsu, a ja su a tashoshin mota inda suke zuwa bara ko dako ko a kasuwanni, a yaudare su da kuɗi, a yi lalata da su.
Ranka ya daɗe, ka yi magana almajiranci dama daidai wannan lokaci kuma gwamnati na ta kiraye-kiraye akan a maida almajirai a gidajensu da sauransu. Shin dama ana samun almajirai cikin wannan hulɗar sosai?
Ƙwarai da gaske, ai almajirai waɗanda ake lalatawa sun fi ma yawan mutanen 'ya'yan gida waɗanda ake lalatawa. Saboda su ne waɗanda sun rabu da iyayensu. Kai hatta akwai inda muka je wata makaranta ta mari, inda har a cikin ɗaliban suke bayanin cewa hatta malamansu da suke koya musu darasu suna lalata da su. Wannan ya faru a Daura. Saboda haka a makarantun allo wurare ne waɗanda yake yawanci akan samu irin waɗannan matsaloli, kuma yaran suna zama da matsala domin na farko duk wanda aka ce maka yau ba shi da cin sha cin yau, sai ya fita ya yi bara ya samo sannan zai ci. Silifas da zai sa a ƙafarsa sai wani mai tsoron Allah ya gani ya saya mishi. To wanda yake namiji wanda yake wannan harka ta lalata yara, da ya samu irin waɗannan yaran abin da yake so kenan ₦200. Mun sha samun irin wannan cases ɗin, almajiri a bashi ₦200 a ja shi cikin gida, kuma ka ga mutumin da zai faɗan nan da shi babban mutum ne wanda yana da 'ya'ya, shi ma inda a ce za a yi wa 'ya'yan shi ba zai so ba. Amma saboda ya ga wannan akan titi almajiri ne, ba shi da gata, ba shi da iyaye, sai ya ɗauko shi ya lalata shi, ya sa shi a cikin wannan masifa. Sannan da yawa daga cikinsu waɗanda suka riga suka girma, idan ka tambaye su a yaya suka koyi wannan harka, za su ce maka ko dai an taɓa kai su gidan yari, ko kuma sun taɓa yin almajiranci, ko an taɓa kai su gidan mari, a nan suka koya.
Allah shi kyauta.